Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 62. Washe gari da wuri na shirya fita aiki, saboda babu makaranta, duk yaran ma suna bacci abinsu. Na ci gayuna, shayi kawai na sha, na ɗauki jakata ina cikin kulle ƙofa Bashir ya ƙaraso ƙofar gidan, shi ma cikin shirin fita aiki. Barka da safiya Ma'u, ya faɗi yana kallo na. Ina kwana baban Ali, na mayar masa da amsa ina ciro mukullin mota daga jakata. Ashe kun dawo, sai ganin Aliyu ne ya ce min wai jiya da yamma kuka dawo. Eh wallahi, saboda aiki ka sani, da sai satin sama idan hutu ya ƙare za mu dawo. Na ba shi amsa cikin sauri-sauri ina danna mabuɗin motata. Na ce in ba damuwa ina so za mu yi magana ne don Allah, ko zuwa anjima. Idan na dawo sai na zo gida. Ya faɗi yana shafa kai kamar wani yaro. To, magana kuma da ni? Allah ya kai mu. Na ba shi amsa ina shigewa motata. Shi ya rufo min murfin yana min adawa lafiya. Wai sabon salo kiran sallah da usur. Sai da na kai ƙofar gidan shi na hango Amira tsaye cikin shiri, kamar a tsikara mata tsinke ta fashe tsabar kumburi. Da alama fita za su yi tsaye da ita. Da yamma kuwa gurin ƙarfe 6 sai ga Bashir. Na fito wanka kenan don nima ban daɗe da dawowa ba. Sannan Farida ta shiga take gaya min ga Abi. Ma'u, wata magana na ji da hankali na ya kasa nutsuwa da ita. Wai aure zaki? Ya faɗi bayan da muka gaisa. Sai na kalle shi, ya da gaba ɗaya biyar rikita kansa, duk ya wani sukurkuce. Gayan nan da yake yanzu duk babu. Da alama ko huta ma bai ba, yana dawowa ya taho nan. Dan riga saman kayansa kaɗai ya cire. To, ashe labari ya iso maka, a ina ka ji? Na tambaye shi da ɗan murmushi a fuskata. Sai ya zaburo kamar zai sako daga kujerar da yake, ya ce ban gane ba. Kina so ki ce min da gaske ne Ma'u aure zaki? Wani irin aure? Ki zauna da wani namijin ba ni ba? Ki haɗa soyayya ta da ta wani a zuciyarki? Sai da na gyara zama da kyau, na ɗora ƙafata ɗaya akan ɗaya ina girgiza su. Kafin na ce aure kala nawa ne Bashir? Shi ɗin dai wanda ka sani na mata da miji da za su zauna a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Batun na zauna da wani namijin kuma mace ‘yar uwata kake son na aura ko yaya? Ita kuma soyayya ai yanzu tashi ce kaɗai a zuciyata. Tun an yi wa jarar da taka, tsohon labari kenan. Miƙewa ya tsaye har yana tunkuɗe kayan lemon da aka kawo masa. Suka zube a ƙasa. Ya nuna ni da hannu yana faɗin ƙarya kike Ma'u. Ba za ki taɓa son wani namiji a duniya ba bayan ni. Idan ma za ki aure da gaske sai dai ki kawai, amma ba don so ko jin daɗi ba. Ina kuma tabbatar miki da cewa duk ma inda kike tunanin za ki je, sai kin dawo, don zuciyarki ba za ta taɓa aminta da wani bayan ni ba. Wannan alƙawari na miki. Ko a jikina na miƙe tsaye nima ina kallonsa cikin ido. Na ce a lokacin da na nuna maka kai ne rayuwata Bashir, ka ɗauka shirme nake ban san kaina ba a sannan. A yanzu kuwa ka buɗe min ido, ka kuma bani damar ne karatun sanin matsayina da abin da ya cancanta da ni. Oh, wai fata kake min ne aure na sake dawo maka? To ai tunda na iya zama da kai da halinka Bashir, ni ko wani irin namiji ne zan gagara yin haƙuri da shi? Zance ma kawai kake wannan. Yana gama faɗin hakan ne gaba zan bar gurin, ya yi saurin shan gabana yana riƙo hannuna. Kallon da na jefa masa na kayi hauka ne? Ya sa ya yi saurin saki na yana ja da baya. Sannan ya ce ki yi haƙuri. Na ji koma menene ki gaya min. Duk abin da ba kya so zan daina wallahi. Ni dai ki yi haƙuri ki dawo ɗakin ki mu ci gaba da zama. Kin ji? Wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ni kuwa kaga yanzu ma na ɗaura ɗan ban rayuwa ba tare da kai ba. Kai ni a yanzu ma ba zan iya maimaita zaman da na da kai a baya ba Bashir. Ka je kawai ka zauna da matar da Allah ya zaɓa maka, ka bani ni ma na gwada wata rayuwa. Kar ka zama mai son kanka mana. Ma'u dan Allah, dan girman Allah Bashir ka fita. Da na san wannan magana ce ma za ta kaka da tun da safen mun yi ta wallahi. Ba sai ka zo ka tasa ni a gaba da makiya ba. Ko dole ne? Na ce ba zan koma maka ba. Ka ƙyale ni mana. Idan kuma kana da ƙarfi sai ka ɗauke ni a kaka mai da ni gidan naka. Haba! Na faɗi a hasale dan ya ishe ni kuma. Shikenan, sai ki shirya ganin gawata. Dan da ranar da kika auri wani ba ni ba, na san daga lokacin rayuwata ta zo ƙarshe. Allah ya ji kanka. Kar ka damu, su Aliyu ba za su yi maraici ba. Na faɗi ina wuce shi. Ina ji a jikina yanda ya bi ni da kallo har na shige ɗaki. Bashir. Jiki a sanye ya kama hanyar gidansa, yana tunanin wai shi mai zai wa Ma'u ta dawo masa ne. Ya gwada duk yadda aka ce masa, ya yi nasa dabarun, amma duk a banza. Kullum ma sake botsarewa take a maimakon ta sako. Yanzu mutum biyu suka rage masa da yake ganin za su iya shawo kanta. Daga babansu sai Alhaji Ƙarami. Kai, shi yana kunya Alhaji Ƙarami wallahi. Abin da ya masa a rayuwa ko darajar wannan ya ce ya ɗaga Ma'u ƙafa. Ko da ita ta takale shi, ya ce ya ɗauke kai. Baban dai zai kira, tunda dai tsiya Ubansa ne, kuma ba zai zaɓi Ma'u a kansa ba, kuma ai shi ma yana son zamansa da ita, da haka zai sa ya bata baki ko za ta dawo masa. Wayar baban ya kira, amma Dada ta ɗaga, ta gaya masa yana bacci saboda jikinsa ya matsa kwana 2. Shi sai sannan ma ya tuna da zancen kuɗin maganin da ya ce zai tura musu. Gashi akaunt ɗinsa ya yi ƙasa sosai saboda hidimar sallah da yi, kuma wata ya raba, balle ya saka rai da zuwan albashi. Kai, komai ma ya rikice wa mutum. Kuɗin kansa sun daina albarka, kamar wanda ake kwashe su? Ya faɗi a fili, bayan da ya wasu a transfer abin da ya samu na siyan magani. Dan abin da ya masa saura baya zaton zai rufe masa watan. Gashi za a koma makaranta, biyan school fees kaɗai ya ishe shi. Yana ganin dole sai ya karɓi wani abu a kuɗin supermarket saboda biyan kuɗin makaranta, dan da wuya ya taɓa kuɗin idan an haɗa lissafi, riba sake mai da ita yake yi, sai idan ta ƙure masa ne yake taɓa wani abu a ciki. Yana shiga gida ya tadda Amira na murƙusassun ciwon ciki. Kai jama'a! Haka suka kwasa sai asibiti. Likita ya ringa faɗa akan wai wani abu ta sha irin magungunan Hausa. Da ya matsa ta, ƙarshe take gaya masa wai magani a da ta sa aka aiko mata daga Gombe. A ƙaryarsa na zaƙi ne, tunda cikinta ya shiga kusan wata 7. Shi ne ta karɓo mata. Zancen gaskiya kuwa sabon malami ta samu ta hannun Anti Talatu. Ita ta yi masa aiken saboda sun gaya mata sun rasa kan Bashir ɗin, zaman sai a hankali a 'yan kwanakin. Ya kuwa riƙa bala'i, yana cewa idan wani abin ya samu cikin ita ta sani, babu ruwansa, tunda ita bata tausayin kanta. Haka suka dawo bayan da aka bata magunguna, su kansa sai da ya kashe kusan 50,000 a daren. Kwana 2 a tsakani aka kira su a waya cewa Ummi ta haihu, ta sami ‘ya mace, amma ta koma. Ada ta dinga murna tana hamdala jin cewar ‘yar ta mutu. Sai dai murnar tata ta koma ciki ne da ta ji an ɗaura auren Ummin da mijin da bata so. Dama sai da suka yi yarjejeniya da iyayensa akan tana haihuwa za a ɗaura aure, suka yadda. Don haka ana kira Alhaji Murtala daga can Katsina inda ya kai ta gurin wani amininsa cewar ta haihu. Ya tashi ya tafi gidan saurayin ya gaya musu. Ana sallah azahar ko a masallaci aka ɗaura musu aure, sai saka ranar da za ta dawo ta tare. Kusan sati guda gaba ɗaya Bashir ya zama gashi nan dai. Abubuwa sun rikice masa, da yadda ya zaton shawo kan Ma'u zai masa sauƙi, abin ya shallake tunaninsa. Haka naci yake, roƙon yake, amma kamar wanda yake shuka dusa, duk da shi ma tasa irin wautar. Wani irin biko yake mai kama da fin ƙarfi, saboda a duk sanda ya tashi mata magana, nuna mata yake kamar ya zamar mata dole, ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Don haka ta haƙura ta dawo masa, wanda sam shi bai ɗauki hakan da wani laifi ba. Gani yake kamar yana tuna mata da girman soyayya da take tsakaninsu ne, wanda ita kuma wannan abin shi yake ƙara ƙona mata rai, take jin dole ne ta bashi, ko don ta nuna masa cewa ba tare da shi aka ɗauro rayukansa aka aiko duniya ba. Ana saura sati ɗaya ya koma makaranta, kamar yadda aka saba suka tura mata da takardun biyan kuɗi, saboda dama lambar waya ta ce a kai, in an turo mata sai ta tura Bashir ɗin ya bada kuɗin. A yadda aka saba, an samu ƙarin kuɗin makaranta, ga kuɗin littattafai saboda sabuwar shekara aka shiga, za a yi canjin aji. Ga kuɗin jarabawa WAEC da NECO da JAMB na Aliyu da zai shiga aji 6. Da haka da aka haɗa lissafi, sai kuɗin suka tasar ma kusan miliyan 2. Ita kanta sai da ta jimanta wannan al'amari, ta rasa abin da ya sa makarantar suke haka. Ba sa ba da notice na ƙarin kuɗi, sai dai kawai idan an kawo maka tela ka gani, kamar wanda suka ba iyayen yaran ajiya. Ko da yake makaranta ce ta 'ya'yan masu da shi, su ma karambani ne yasa suka kai 'ya'yansu. Ta WhatsApp ta tura masa da takardun lokacin yana ofis, bai daɗe da gama waya da Amira ba, take masa zancen kuɗin siyayya haihuwa. Gashi jikin alhajinsu ya ƙara zafi, don shirin kai shi Kano ma ake yi asibitin Malam. Nan ma dai duk wani lissafin kuɗin ne. Yanzu ga wannan uban kuɗi na makaranta kuma sun taso. Duk ina zai zaƙulo su. Wai ta ya daɗi yake waɗannan hidimomin har ya samu rara asusunsa bai girgiza ba? Albashinsa miliyan 1 ne duk wata, babu fansho babu gratuity idan ka gama. Banda sauran allowance kuma da yake samu kala-kala, musamman yanzu da ya samu ƙarin matsayi. Package har da na banza ba su ake, don haka yake faca kasa, baya ma lissafi bare ya aje na buƙatar ko ta kwana, tunda kuɗi ne suna shigo masa ko da yaushe. Dama supermarket ɗinsa na Gombe su ne tanadin bayan ritaya, wanda sai a yanzu yake hango tarin gatan da Ma'u ta masa da ta saka shi a harkar kasuwancin nan. Dan yanzu ba ƙaramin haɓaka jarin yayi ba, tunda ba a taɓa su. Dori ba da aka samu ciki ake maida ta. Text ya tura mata akan a yi masa haƙuri kafin a koma zai bayar. Na ya shiga haɗo ta inda za su fito. Dole dai sai da ya karɓi kuɗi a gurin Sa'ad ɗin. Idan ya so daga baya ya mayar, dan su makaranta babu ruwansu, ba jira za su yi ba. Shawarar da ya yanke kenan A take kuwa ya kira shi akan yana son ya karɓi miliyan 3. Sai Sa'ad ɗin yake gaya masa sun yi sarin kaya. Kuɗin da suke da su a ƙasa ko miliyan ba za su kai ba. Na banki kuma zai ɗauki lokaci, don ya manta account ɗin ma ya samu matsala ta yadda sai dai kuɗi su shiga amma ba za su fita ba. Da haka dole sai dai idan ya je Gombe da kansa ya gyara, tunda shine signatory ɗin. A daren rana yana zaune a ƙofar gida, ya dasa kujera yana aikin tunani. Daga inda yake yana iya jiyo hayaniyar yara daga gidan Ma'u saboda yadda estate ɗin ta yi shiru. Hira suke cikin raha, ana ta ƙyaƙyata dariya kamar yadda suke yi kowane dare lokacin tana gidansa. Wani lokacin idan ya ga dama ya zauna a yi da shi, wani lokacin kuma yana daga gefe yana sauraron sa yana murmushi. Dan ita irin mutanen nan ne masu biyo shirman yara. Ta haka take sanin duk abin da suke ciki, ba sa ɓoye mata tunda ta mai da su kamar ƙawayenta. Ya ilahi, me yasa duk bai yi tunanin komai bai rusa wannan kyakkyawar rayuwar ta gidansa? Yanzu da a ce ba ta kusa da yaran, a ina za su riƙa samun wannan walwala da farin ciki? Saboda yanzu san babu wata damuwa a tattare da su. Kamar dama a haka suka tashi tsakanin gidaje biyun, musamman da baya takura musu da zancen kwana, duk inda suke so nan suke zaman su. Shi yasa Aliyu ne kaɗai yake rayuwa cikin ƙunci da damuwa a cikin su. Ko dan shine babba, ya fi su tunani da gane abin da yake faruwa? Abi, tunanin me kake yi ne tun ɗazu ina ta maka magana baka ji ba? Magana da Aliyu ya tare da girgiza shi ta dawo da shi hayyacinsa. Sai ya sauke ajiyar zuciya yana kallonsa. Ya ce, tunani da yawa Aliyu. Gaba ɗaya kaina ya kulle. Ga mamun kusan ta kasa fahimta ta ta yi haƙuri akan abin da ya faru. Ban san ya zan yi ba Aliyu. Abi, duk abin da ya faru ai laifinka ne. Haka kawai ka je ka ƙara aure. Kuma Abi, ka rasa wanda zaka aura sai Anta Amira. Bayan ka san mami ce ta riƙe ta. Ka zo ka riƙa mata abubuwa duk a kanta. Kawai saboda kaga tana haƙuri. Sannan fa Abi, saboda ita ka sake ta. Sannan yanzu saboda kaga baka jin daɗi dan bata nan, ka zo kana cewa ta dawo? Ai ka san ba za ta yadda ba. Aliyu ya faɗa bayan da ya zauna. Na sani, kuma dan na karɓi laifina. Auren Amira da rabuwata da mamanku duk ƙaddara ce Aliyu. Gaba ɗaya ba a sa raina komai ya faru ba. Amma babu yadda muka iya da abin da Allah ya ƙaddara. Ni dai yanzu ku taimaka. Na san ai ku za ta saurare ku. Ku ba ta haƙuri ta dawo gidan nan. Na yi nadama, ba zan sake maimaita duk abin da ya faru a baya ba. Idan ma so take Amira ta koma Gombe za ta tafi. Ni dai ta yi haƙuri a maida auren mu kawai. Zan yi mata duk abin da take so. Kaji, ku je dukan ku ku same ta dan Allah Aliyu. Na san ai ba za ku so ku ga rayuwata ta shiga cikin garari ba saboda rashin Ma'u. Bashir ya faɗi yana kama hannun Aliyu da ya tsira masa ido. Zan je in same ta, duk da ta ce kar mu sake mata maganar ka. Amma ina so ka min alƙawari. Ko ma menene na yadda, in har zaka shawo min kan Ma'u, duk abin da kake so zan baka. Bashir ya saurin tare shi. Sai da ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, ka yi alƙawari idan mami ta yarda za ta dawo, za ka saki Anta Amira. Saboda na san in dai kana tare da ita, mami ba za ta taɓa samun farin ciki a gidanmu ba. In dai kana so ta dawo, to ka sake ta kawai, gidanmu ya koma yadda yake kafin ta shigo rayuwarmu. Ka sake Bashir yana kallon Aliyu da jin abin da yake faɗi. Ya saki Amira fa, me yasa sai wannan sharaɗin ne zai sa ya shawo masa kan Ma'u? Shi da yake ƙoƙarin ya gyara kuskuren shi, shi ne yake so ya sake aikata wani? Ita kuma idan ya sake ta yanzu kuma wata jaraba ta sake afko masa fa. Gaskiya Aliyu ya haƙuri, banda wannan. Ya yarda dai zai raba musu gida yadda suke da, har na can Gomben ma. Idan Amiran ta koma zai raba musu gida, kowa ta zauna a gidanta daban. A nan Aliyu ya kama yana sake cewa kamar wani kalar tausayi. Ya ce, haba Aliyu, so kake na sake yin wani sakin kenan? Bayan na yi wa kaina alƙawarin ko duka na mace za ta yi ba zan sake sakinta ba. Baka san yadda nake ji akan rabuwata da mamanku ba. Baba na fushi da ni, ko magana baya min. Yanzu haka su Amiru duk sun daina kula ni saboda abin da ya faru. So kake na sake maimaitawa ita ma da sauran ƴan uwana su tsane ni? Ai dama baba da su Uncle Amir ne kawai suke son mami. Ni ina ruwana idan sun ji haushi? Kawai in dai kana son mami ta dawo, to kai alƙawarin zaka sake ta. Ko ma zaka dawo da ita daga baya, ni babu ruwana. Amma yadda aka saki mamu saboda ita, ita ma ta ji irin yadda muka ji. Aliyu ya faɗi kansa tsaye, babu wata damuwa a tattare da shi. Bashir kuwa ido ya saka masa yana mamaki a ina ya samo wannan tunanin. Ko dai Ma'un ce ta faɗa masa hakan take so, a saki Amira sannan ta dawo. Kansa ya ɗauki ɗumi. Yanzu idan da gaske ya amince za ta dawo ɗin? Kafa ta sake rubta shi, ya yi biyu babu. Ya sauke numfashi yana kallon Aliyu da ya yi kicin kicin. Ya ce, na yarda, amma sai ran da aka mayar da aure na da mamanku, sannan zan cika mata alƙawarin. Ka dai san hukuncin alƙawari, Aliyu ya faɗi yana kallonsa. Kai shi abin ma ya zarce mamaki. Wai yau shi Aliyu yake ta tsiyewa haka, yake ba shi umarni.
Ya iya. Haka ya rasa da kai ya ce, "Na sani, kai ma sai ka yi alkawari ka cika naka alkawarin." Ya faɗa hakan ba wai haddan zuciyarsa zai aikata hakan ba. Bukatarsa kawai Ma'u ta dawo, idan ya samu bai ga kuma wanda ya isa ya sake raba shi da ita ba, ballantana wani alkawarin Aliyu can. Haka ya shiga gida da yaƙinin cin nasarar yaƙin ta wannan sigar da ya samu. Ya san tana da rauni akan ‘ya'yanta. In Allah ya da wannan raunin nata shine zai kai ga nasararsa. Asma'u. Ganin da na yi har saura kwana 3 a koma makaranta Bashir bai yi magana ba, ya sa na sake tuntuɓarsa. Ta WhatsApp call ɗin ya kira ni saboda ni nake so mu yi magana, da haka na ɗaga muka gaisa. Yake ce min, "Kin ji ni shiru ko Ma'u? Wallahi ba ni da kuɗi ne. Abin da na saka rai da shi ban samu ba. Gashi da saura kafin mu samu salari. Ina ta dai fafutukar yadda zan samu daga yau zuwa gobe insha Allah. Zan haɗa sai in sa miki." To Allah ya rufe asiri. A yi ƙoƙari dai, ka san ba za su karɓe su ba idan har ba a biya ba. Ga siyan su takalmi ma da jaka da ɗan abin da ba a rasa ba, tunda sabon section ne, duk suna da buƙata a canza. Allah sarki rayuwa. Shi baya zaton ma ya taɓa bada wasu kuɗin jaka da takalmi, da yawanci idan suna Gombe a shagonta suke zuwa a ɗauko. Tunda duk tana siyarwa, har da su lunch box ɗin. Da suka dawo nan kuma sai dai ya gansu da abinsu. Kuɗin uniform da sport wear kaɗai ya san in suna buƙata sai ta gaya masa. Baya ga wannan sai dai ya ga ta yi musu. Shikenan, yanzu zan tura miki da 1M. A fara rage kuɗin ko na mutum uku ne. Zuwa jibi sai na ciko. Ya faɗi. A kasa ransa yana son ya roƙe ta don ya san ba za ta rasa kuɗi ta ranta masa ba. Amma yana tsoron amsar da za ta bashi tunda yanzu kan Ma'un ba ta da bace. Shikenan to, ka tura, amma fa ka tabbatar jibin ka ciko. Dan ni ina gama zan je a canza nambar nan gaskiya. Can su riƙa tura maka duk abin da ya kamata. Na faɗi kafin na kashe wayar. Wani abu na ji kamar tausayinsa ya ɗan kama ni. Na san Bashir da hidimar 'ya'yansa, in dai an gaya masa yana yi, ballantana kuma harkar makaranta, tunda har ya ce ba shi da kuɗi, to tabbas ba shi da su ɗin. Ba fa minti 5 ko ba sai ga alert ɗin ya shigo. Wayan na ajiye na janyo durowar gefen gado, sai ga kuɗin da ambassador ya bamu ranan nan. Tunda na watsa su a nan ban ƙara bi ta kansu ba. Dan na ma manta da ya ce na kira shi ban kira shi ba. A jakata na zuba su da niyyar gobe idan na fita zan biya banki sai na cire wanda ya tura min na haɗa da waɗannan na biya musu kuɗin makarantar. Dan dama ai kuɗin Aliyu ne, sa ci tare da ƙannansa. Washe gari Juma'a kuwa da wuri na ɗauki excuse na kama hanyar banki. Sai da na fara zuwa Access Bank na cire kuɗin daga account ɗina na haɗa da waɗancan kafin na wuce Zenith inda ake saka kuɗin makarantar. Bayan da na yi printing telan da suka tura min. Ina shiga bankin Yusuf ya kira ni. "Ina zuwa don Allah, zan kira ka, ina banki ne." Na faɗi bayan da muka gaisa. "Hajjaji, bari to na turo da account ɗina a saka min wani abu mana." Ya faɗi cikin wasa. To shi kenan, sai ka turo, ina jira. Na ba shi amsa ina shirin kashewa, ya tare ni da cewa, "Har transaction ɗin miliyan nawa zaki da sai kin je banki?" Kuɗin makarantar yara ne fa zan saka. Ka san ba sa karɓar transfer, dole sai cash deposit za a yi. Ke kike zuwa biyan kuɗin makarantar yaran? Shi babansa aikin me yake da ba zai je da kansa ba? Ko ke ma irin matan nan ne da suke ɗaukar ɗawainiyar yara da bata zame musu dole ba suke yi? Ya faɗi cikin wani yanayi mai kama da ɓacin rai. Na yi murmushi na ce masa, "To me a cikin biyan school fees? Ni har PTA ma ni nake zuwa musu. Kai komai ma na makarantar su lamba ta ce a kai." To sannu, kin yi abin kirki, a tafa miki. Ya faɗa kafin ya ci gaba da cewa, "Na rasa me mata kuka ɗauki kanku yanzu. Gani kuke kamar gwaninta ce ko iyawa, ke uwa ki ɗauki haƙƙinki ki ɗauki na uba, duk ki haɗa wa kanki. In ba haka ba ina ruwanki da harkar makarantar yara? Iya abin da ya shafe ki shirinsu na zuwa makaranta, kula da tsaftarsu da abincinsu, shi kenan, sai bita karatu idan sun dawo gida. Ko taya su homework ni ban yarda haƙƙin uwa ba ne taiwa yara. Shi uban aikin me yake idan ya dawo da daddare ba zai tara su ya ga abin da suka koyo a makaranta ba, sai ke ce zaki. Abin yana bala'in bani haushi. Idan ka fita da safe motocin kai yara makaranta, idan ka haɗu da 10, bakwai daga ciki mata ne. Biyu ne kawai zaka ga direba aka ɗauka musu yana kai yaran makaranta. Sai ɗaya ne kawai zaka samu uban da kansa ne. Ƙarshe dai mutum ya ce sauri yake zai tafi aiki. Duk sauri dai ƙarfe 7 ma'aikaci yake fita, kuma su ma makarantu 7 ake buɗe su. Me zai rage ka idan ka tsaya ka ajiye yaranka a makaranta kafin ka wuce gurin aiki? Wannan ƴar ɗawainiya da iyaye maza muke kasa juriya mu yaranmu, shi ne fa abubuwan da har girmansu ba za su manta da shi ba. Kuma a irin lokacin ne fa kaɗai kake samu ka tattauna da yaran, ka san matsalolinsu. Amma ina, kai ga agogo sarkin aiki, ka fice, ita mata ga aikin gida, ta shirya yaran, ta rufe gida ta kai su ta dawo, kuma ta ɗora daga inda ta tsaya. In an tashi ta koma. Ku ne zuwa PTA, Kuna wannan kuna wancan. Duk waye aike ku? Kin gani duk irin busy ɗin da nake. ‘'Ya'yan yaya Umar, wato yayansa da ya rasu. Idan har kika ban je na ɗauko su daga makaranta ba in aka yi hutu, to ba na ƙasan ne. Amma ko a ina nake sai na koma na ɗauko su ko na kai su, tunda boarding suke yi. Haka visiting, har personal visiting in dai na samu dama ina zuwar musu, saboda ni ne a matsayin uba a yanzu. Ba kuma na so su ga wani abu da ake yi wanda ubansu yake raye, su sun rasa su kukan maraici. Saboda babansu babu abin da bai yi min a rayuwa ba. Duk matakin da na kai da bazarsa nake rawa. Don haka tun wuri ki tashi malama, ki san abin da yake haƙƙinki da wanda ba naki ba. Ki zauna a inda kike, bari na turo yaro ya je ya sa kuɗin. Kar ki kuskura ki shiga bankin nan. Kuma wannan ya zama na ƙarshe da zaki sake zuwa biya musu kuɗin makaranta. Idan ba zai je da kansa ba a bashi. Ya ƙarasa magana ta sigar umarni. Haka kuma na zauna a motar bayan ya kashe. Ya sake kira na, mita ce da yake ta yi, akan mata mun fiye zaƙewa. Shi kuma miji sai ya miƙe ƙafa saboda ya saba kina masa, daga baya ki zo kina ƙorafin yaƙi bayan tun farko baki sabar masa da yayi ba. Wai dan ma baka sanya na gudanar da na auren ba kenan. Da ina ga bulala zaka sa ka yi min shegen duka. Irin wannan masifa da kake haka? Daga zuwa biyan kuɗin makaranta? Na raya a raina. Ai akwai maza, akwai muna maza. Akwai mazan da kwata-kwata haƙƙinsu bai dame su su sauke ba. Saboda son zuciya da ƙyashi da ganin kamar suna da wayo. Kuma ba su san matan wayo suke musu ba. Saboda duk wannan abubuwan da suke, haƙƙi ne da idan ba su suka yafe ba, wallahi ranar gobe kiyama sai Allah ya tambaye su. To an gaishe da Yusuf, kuma ga dukkan alamu Yusuf dai yana da niyyar da ƙwace Ma'u ko ta halin ƙaƙa. Irin wannan ba da doka haka? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.